Tawaga ce wadda National Director yake jagoranci, shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ƙungiyar da ke da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe a matsayin babban sakatare. To shi na bisa ga wannan rashi na ita marigayiya, bisa ga wannan rashi na ita marigayiya, shine Sheikh Abdullahi Bala Lau ya turo da tawaga ta musamman. A nan da kake gani, National Director ne na agaji ƙasa baki ɗaya, a Injiniya Mustapha Imam Sifti. Ga kuma Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, shine a hali yanzu ke gudanar da tafsiri Savannah Bank da Bello Way, inda su Sheikh Muhammad Kabiru Gombe suka gabatar. Ga shugaban ƙungiya na jiha, Muhammad Suleiman Romo, ga shugaban majalisar malamai. To da yake dai ta'aziyya aka zo, yana da kyau mu tafi da abubuwa a taƙaice a makasartar jana'iza da kuma ta'aziyya. To ganin tun jiya ana gari, aka ce to bari a fara isowa a isar da wannan bisa ga lokacin jana'iza da zai biyo baya insha Allah. To daidai wannan gaba, shi Alhaji Injiniya Mustapha City Imam, wanda ke jagoranci wannan tawaga, zan nemi ya gabatar da ta'aziyya insha Allah. To na so da bayan wannan ayi addu'a wai gaba ɗaya. Ok, to a ai magana ne saboda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma magajin garin Sokoto, sauran shugabanni waɗanda muka iske tare da magajin gari, 'yan uwa abokan aiki, wakilan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai girma magajin gari, wannan tawaga da ka gani tawaga ce wanda shugaban wannan ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau ya taso ta domin mu zo mai idar da ta'aziyya zuwa gare ka da mu baki ɗaya ga al'ummar jihar Sokoto bisa rasuwar wannan uwa tamu wanda Allah ya mata rasuwa. Mu zo mu yi wa junanmu ta'aziyya. Wannan tawaga a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shugaba ya ce mu taso don saboda halin da ake ciki a yanzu na watan Ramadan, kuma wanda mafi yawanci ana wurin tafsiri kuma a wurare daban-daban, wasu ma a waje, amma waɗanda suke kusa, Zamfara da Kebbi da nan Sokoto, ya ce mu zo mu haɗu domin mu gabatar da wannan ta'aziyya, kuma sannan mu tsaya a yi jana'iza da mu idan gawar ta iso. Don haka muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, ya ji kanta, ya kai haske kabarinta, ya kuma karɓi bakuncinta. Ayyukan da ta aikata, Allah muna roƙonka Allah ka karɓe su, kurakuranta kuma Allah shi gafarta mata. A ƙarshe shugaba ya ce mu ƙara jaddada ainihin ta'aziyyarmu, domin wanda Allah ya raya ya kai ga shekaru irin naka, ko kuma wato Mu'amala da jagoranci a halin da kake ciki a ko'ina a ƙasar nan, a ce kana tare da mahaifiya sai yanzu ne Allah ya ɗauki ranta, to kai ɗan gata ne. Amma ba za ka san rashin uwa ba sai yanzu, domin duk inda ka tafi, duk inda za ka je ka dawo, in za ka fita kai sallama da ita, a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye ka. Bare ka dawo, abin da aka saba yi, an zo an gaishe ta, tana nan, musamman an kawo wani abu, Allah ya maka albarka, Allah ya ja kwananka, Allah ya tsare mana kai. To waɗannan addu'o'in da take yi kafin rasuwarta, to daga yanzu fa ta tsaya, ita take buƙatar addu'ar. Shugaba ya ce mu daɗa jaddada maka, mu gaya maka, tunda dai ana tare kowane lokaci, ko a ofis ko a gida ko a waya, amma ka sani mama tana da buƙatar addu'ar ku, tana buƙatar addu'ar mu, domin yanzu babu ita, babu abin da mamaci ke buƙata bayan ba shi banda addu'a. Don haka dukkan abin da ake iyawa, ba sai an keɓe wani lokaci an ce a'a, ga wani lokaci na musamman 3 ko 40 ko 7 ba, a'a, kowane lokaci mama tana buƙatar addu'a. Bayan haka kuma a shigo da sauran mamatanmu waɗanda Allah ya riga, suka riga mu, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya nawwara kaburkansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A ƙarshe muna ƙara ainihin jaddada wannan ta'aziyya a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, yadda muka haɗu nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, ya kuma ƙara mana haƙurin rashin ainihin mamatanmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. National Director na 'yan agaji a ƙasa baki ɗaya kenan, Injiniya Mustapha Imam Sifti, ya gabatar da ta'aziyya ta shugaba Bala Lau da kuma wannan ƙungiya. Na'am. To a yanzu za mu ji kalamai daga shi magajin gari kafin Allah rama ya muna addu'a.
أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci ya kuma tara mu a nan. Ba da izinin shi ba, ba za mu taru a nan ba, ba za mu zauna a nan ba. Alhamdulillah, shi ya kawo mu. Rashi na mahaifiya babban al'amari ne. A tun da aka ce ba ta har zuwa yanzu, na kasa fahimta abin da nake yi. Allah, na kasa. Aƙalla ba ƙasara ba, aƙalla da safe zuwa dare za mu yi magana da ita sau 10. Kullum za mu yi magana da ita sau 10, duk inda take koyar da take. Yanzu haka ta je Dubai, kullum za mu yi magana sau 10. Don haka rashi babba an kai mini. Don haka na yi murna ƙwarai da wannan tawaga da ta zo, kuma a yi mini godiya ga shugaba. Na gode ƙwarai da gaske. Allah mai da ku lafiya, Allah ya kuma saka muku da mafificin alheri.
A masha Allah, barakallah. Mun ji magajin garin Sokoto yana marhabin da nuna juyayi ga wannan rashi da aka yi na ita mahaifiyanmu. Allah ji kanta ya gafarta mata. Abu ne wanda ya tasiri a rayuwar la'akari da kullum yadda suke magana. To kamar da national director ya ambata, to yanzu sai addu'a, Allah ya gafarta mata. A daidai wannan gaba za mu gayyaci Alaramma Idris Abdulrahman Gashuwa, wanda mai magajin gari shine yanzu tare da malam suke gabatar da tafsir bayan sallar la'asar a harabar Savana Bello Way, bayan isha'i kuma Ngoro Goran da Bawul. Tafsirai biyu ne ake gabatarwa. Yanzu ya karanta muna addu'o'i neman rahama ga wannan marigayiya.
صلوا على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها، وأدخلها الجنة، وأدخلها الجنة، وأدخلها الجنة، وأعذها من عذاب القبر وعذاب النار، وأعذها من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وأعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، ولتصبر وتحتسب، أحسن الله عزاءك وغفر لميتك وألهمك الصبر. Abinda Allah ya ba mu nashi ne ya ba mu, abinda ya karɓa nashi ne ya karɓa. Mu yi haƙuri, ranka shi daɗe, a nemi lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم اجعلها جنة يا رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
اللهم عافها واعف عنها، اللهم كرم نزلها ووسع مدخلها والحقها بنبيها محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم الحقها بنبيها محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.